أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kawo rayuwar zuwa wannan rana, ranar Juma'a, daren Asabar. Nawa ne ga watan Sha'aban yau? 25? Nawa? 25 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda yake daidai da nawa? 13 ko? 13 ga watan biyu, miladiyar shekara 2026. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rahama wa malam, uba kuma gare mu, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Muna kuma roƙon Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, yanda ya azurta mu da musulunci da sunna, ya ɗauki rayukanmu muna wannan hali. A wannan rana kusan ma iya cewa ɓangaren karatun da muke na tafsir da kuma Miftahul Talib zai zanto ranar ƙarshe za mu ba da hutu, sai kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna da sauran rayuwa a gaba, za mu zo mu ci gaba. Wanda daman yau rana ce da muke bibiya gwargwadon fahimta cikin littafin shi malamin namu, Allah ta'ala ya masa rahama, Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibi, wanda ya masa laƙabi da Annajatu fi ittiba'i as-salaf wa dalala fi ittiba'i al-khalaf wal ghulu fi salihin, cewa dukkan wani tsira ana samun sa ne ta hanyar bin magabata na ƙwarai, amma in kana so ka ɓata to ka bi waɗanda suka biyo bayan su, amma ba bisa kyautatawa ba, da kuma wuce gona da iri ta wajen yabo da buɗa salihan bayi. Malam ya mana bayanai ƙarƙashin wannan babi, wanda yake dogon babi ne mun yi ta karatu a ciki, babin da yake cewa malam ya yi imani cewa akan samu muwazana ne tsakanin hasanat da sayyi'at na imma rawi ko mu'allifi na littafi a lokacin da ake so a yi bayani game da shi ko shi wane ne. Amma a lokacin da ya yi kuskure a fagen masa martani, babu buƙatar sai an yi muwazana, ba sai ka kawo hasanat ɗinsa ba, kawai za ka yi martanin kuskurensa, musamman in kuskuren a fili ya yi. Malam ya kawo yadda za a yi irin wannan martani ma wanda kuke tafarki guda da shi, wanda yau da za mu tashi ne a ƙa'ida ta biyu wacce take magana akan muwazana, aunawa, a kimanta, a auna ɓangaren kyawawa da munanan shi malami ko rawi. Amma kafin mu ci gaba, akwai malami kuma ɗalibin nan gurin ne, wanda ya yi karatu a nan gurin. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da samun admission, ya tafi jami'a ta Nijar, ya je ya yi digirinsa a can, ya dawo. Shi ne Malam Rabi, da yawa sun san shi. To yau ya kawo mana ziyara, muna masa maraba da zuwa, kuma za mu ba shi guri ya gabatar mana da abin da ya zo.
Nasiha, amma kafin mu bashi dama ɗin, abin da muke cewa shine yau rana ce da za mu rufe wannan karatu. Kafin mu rufe wannan karatu, za mu ɗan yi tambaya ma juna. Shin menene ya sa malam ya wallafa wannan littafi, ya kuma zaɓi littafin ya zamto ɗaya daga cikin jerin gwanon littattafa da ake karantarwa a wannan majalisi mai albarka? Na uku kuma, me muka fa'idantu tun lokacin da malam ya fara karanta wannan littafi da kansa har zuwa lokacin da ake a yanzu? Waɗannan su ne abubuwa guda uku da muke so mu nazarce su kafin mu ba mu shi malam wuri ya ɗan gaya mana kalma ɗaya ko biyu. Muna ganin me yasa malam ya wallafa wannan littafi, tambaya ne ga mu mahalarta wannan majalisi. Wasunmu sun yi shekaru 30 fiye, wasu 20, wasu 10, wasu ba su kai 10 ba. Amma ina ganin ko shekara ɗaya kai kake zuwa majalisar nan, za ka fahimci hikimar da ya sa malam ya wallafa littafin. To, yanzu na fuskantar da tambayar zuwa ga me ya sa muke ganin hikiman da ya sa malam ya wallafa? Ai kowa da ya yarda ai shi ya wallafa littafin, ko an yarda? Na? Yawwa. Littafin sa ne. Me yasa ya wallafa littafin? Wa alaikum salam. Kana ganin daga cikin dalili da ya sa ya wallafa littafin shine? Wallahi wannan bayani na san da a ce Dakta ne, na sai ya ma kyauta. Saboda abin babban babban wannan jigon kenan. Ya wallafa littafin ne saboda ya tabbatar da aƙidan da ke tafiya a kanta. Saboda mutum baya zama mutum sai da aƙida. To ya wallafa wannan littafi don ya zamto ya bar abin da ya ɗoru a kai ya kuma yi imani da shi na aƙida. Kada daga baya a zo a jingina masa wata aƙida wacce ba tashi ba. Wannan kuma ya ce tun yana da rai ma an fara masa irin wannan jingina. Ana jingino masa wasu ababe, a ce kaza, a ce kaza, daga ciki a ce maka ai ɗan addinin salula ne. Shekaru kamar 20 kenan zuwa 30 baya, abin da ake faɗa kenan, ɗan salula. Kaga an maida abin kamar wata aƙida. Wasu suka zo ‘yan Idrisiyya, ‘yan baya-baya kuma wanda shaiɗan ya musu wahayi, ‘yan ƙungiyar Dutsen Tanshi Foundation ko Majalis. Kaga ai duk wannan wasu ababe ne da ke jifan shi da kuma makarantarsa da su. Daga ciki an jefe cewa ya ce a yi alula da Mirinda da Coca-Cola. Duk dai wannan shekaru 30 baya an ce ya ce a yi alula da Mirinda da Coca-Cola. Sa'annan kuma ya ce a yi wankan janaba da sabulu. Da dai ire-irensu. Ina ganin kamar duk wanda yake nan ya san haka. To sai ya ce maganin haka, bari ya rubuto aƙidunsa ya bar su a rubuce gudun kada wani ya zo ya ƙara masa wani abin da ba shi ya rubuta ba. Kuma duk malaman salaf ɗin nan da yawansu in ka ji an ce sharhu sunna, sharhu sunna, sharhu sunna, abin da suke nufi kenan shine suna so su bar wani abu wanda shine yake alamta maka aƙidar su da abin da suka ɗori a kai kuma suka yi imani, gudun kada daga baya wani ya zo ya jingina musu abin da ba shi ba ne.
Kuma malam kamar littafin yana sai ya faɗi abin da malam ya fahimta. Malam ɗin ma a fasali na huɗu, wanda shine littafin na gaba ki ɗaya, cewa yayi aqidati wa naz'ati al-islamiyyati wa ma yatadammanu. Kaga ya ce aqidarsa, fahimtarsa wanda ya shafi addinin musulunci da abin da aqidarsa ta kunsa.
Malam, Allah ya saka mana alkhairi. Kana daga cikin wanda
Tsakani da Allah na san kai ka inda na tare ka hanya za ka faɗi menene aqidar malam. Kuma daman su malam sun fi shekara 30 suna zuwa nan. Da haka ba abun mamaki ba dan ya ba da wani amsa, ba abun mamaki ba. Haka daga ciki kenan dalilin da ya sa malam ya wallafa, saboda ko da bayan ransa ko bayan bashi an san menene aƙidarsa, me ya tafi a kai, ba za ka zo ka masa ƙari ko ka masa rage akan abin da ba shi ya rubuta ba. Akwai ƙari? Na. Na.
Jamil. Yace na biyu kuma, saboda ɗalibai da za su zo daga baya su san cewa wannan aƙidar tashin ba fa shi ya ƙirƙiro
ta ba. Shi ma me ya yi mene? Ya jaddada ne, ya tafi akan abin da na farko suka tafi a kai. Ba abin da ya ciro daga aljihunsa, saboda duk abin da malam ya kawo a littafin nan ayoyi ne da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun magabata. Duk babi da ya bawwaba, idan babin akwai aya sai ya kama aya, in babu aya to zai kama hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba babi ɗaya wanda za ka rasa ɗayan biyun nan, in ma aya in ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ɗalibi idan ya zo daga baya ba zai ce ai aƙidar malam ba, a'a, sai dai ya ce abin da malam ya tafi a kai na aƙidar magabata. So da yawa in ya faɗa abu sai a ce ai malam ya ce kaza, a'a, ba malam ne ya faɗa ba, magabata ne suka faɗa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan abun yana da muhimmanci ba, Allah yana da muhimmanci, saboda yanzu ka iya zuwa ka samu wani sai je ya yi wani abu sai ya ce kuma aƙidar malam ce. Wani ma in ka tambaye shi ya taɓa zuwa nan masallaci, bai taɓa zuwa ba, amma shi yanzu ya fi kai da kake zuwa masallacin nan shekara fa shekara, shi ya fi ka fahimtar nan majalisar. Kawai yana social media, ya sai data ya sa a wayarsa, ya fito ya yi zage-zage, ya ci mutunci yadda yake so, amma inda za ka tambaye shi ina ne makarantar take, masallacin yake, bai sani ba. So nawa ka zauna jiki da jiki da malam, ka taɓa ganin malam? Bai taɓa ganin sa ba, amma ya fi ka fahimtar aƙidar malam. Kaga wannan abu akwai abin mamaki a ciki, akwai abin mamaki. Ya zo ya yi mu abubuwa, su yayi mu abubuwa, su da suke nesa ba su zauna suka yi mubashara da shi ba, ba su sahibance shi ba, yanzu sun fi ka fahimtar aƙidarsa. Yanzu ka ɗauki, na yi tafiya yanzu dawowa ma, ba dan ban kwana ma a garin. Sai ɗaya daga cikin jagorori a nan yake ban labarin cewa jiya an yi baƙi har ma sun so su wani abin da ya dace. Baya. Allah Malam Usman yana nan, wani subikun bayan nan ba a ji. In Usman yana nan. Subikun baya. To, wai
Usman ɗin baya. Wasu da suka zo suka ba da gudumawa, suka karantar, kuma ilimi suka karantar, ilimi suka bayar daidai mara kuma duniya sai kuma masanin addini da na ga ana program ɗin. Amma wai an samu wasu wanda su suna ganin ya za a yi a bar 'yan ƙungiya wanda suka cutar da malam su zo su yi karatu. Kuma yanzu da aka tambaye mai wannan maganar, ka ce masa ya kawo dalili da ya nuna cewa wanda suka karatun sun taɓa cutar da malam ɗin, bai sai kawo maka ba. Ko kuma addinin Musulunci ba a yinsa da dalili ne, kawai da son zuciya da ka ake yinsa? Shin addini ya taɓa hukunta wanda bai laifi ba? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba yanda za a yi wani ya laifi, wani kuma ya ɗauki nauyin laifin. Wannan ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne, ba addini ba ne, ba kuma ilimi ba ne, ballantana ma adalci. Tabbas a cikin 'yan ƙungiya, idan kana neman wanda suka cutar da dakta da da'awarsa, wasu 'yan ƙungiyar nan su ne a sahun farko, su ne a sahun, ba za ka sa su a sahu na biyu ba, a sahun farko. Tun ran da ya fara da'awa har ran da Allah ya karɓi rayuwarsa, ba su ba cutar da shi ba. Wasu da yawa an san su, wasu ma Allah ne kawai ya san su. Amma kuma ka taɓa jin daidai da rana guda ko 'yan agajin Izala in sun zo wani seminansu ko sun zo wani abunsu suka kawo mai ziyara, ka taɓa jin ya ce ku kuke cutar da ni, ku bar masallaci? Ba sa zuwa ne? Baya ba su masauki masu kwana? Ya taɓa koransu? Kai, da ma limamin Izala ya rasu na Bauchi, bai je ta'aziyya ba? Lokacin da 'yan izalan suka zo, 'yan agaji, bai ɗaga waya ya kira shugabansu na ƙasa ga baki ɗaya ba? Kai, ba ɗan izala ba, ɗan shi'a bai zo ya zauna a wannan kujeran ba? Malam ya hana shi, ya kore shi? Duk wanda aka yana irin wannan abun, in ka bincike shi kawai, a wajen wasu malamai ya karatu, littafi ne ya karanta, kuma menene fahimtarsa da addini, za ka samu zero yake kawai, zero. Duk wanda ga ya zo ya buɗe baki yana wannan hayaniya, ɗan izala su suka cutar da malam, an ba an kawo ɗan izala, wallahi ba ɗalibin ilimi ba ne. Kuma ko shekaransa 1000 ne, ba ɗalibin ilimi ba ne. So da malam bai taɓa koran kowa a majalisar nan ba. Ka zo ka faɗa, amma yana nan yana jin ka. Idan ka sauka a shoulder, ba zai bar ka tafi ba, a nan take zai ma gyara. Kuma ka'idar kenan. Kuma wannan ka'ida ce nabawiyya, Annabi sallama bai taɓa koran wanda ya zo wajensa ba. Yahudawa daga Najran sun zo wajen Annabi sallama, ya kore su ne? Bai kore su ba. Ai Nasara.
Malam, yan bakin gurin da gwallagawa sun zo sun karatu da ya kama ya gyara magana, ya ce wannan ba daidai ba ne.
Ka gani, dan gidan shehin garin nan ya zo muƙabala nan masallacin. Malam bai taɓa cewa wai wani kada ya zo ya zauna a masallacin nan ba. Naka duk wanda ga fito yana ta wani kumfan baki, kawai ajiye shi ka masa interview. Wasu majalis ne a garin nan ka je ka ɗauki karatu a cikinsu? Wasu malamai ne suka kanta da kai? Littafi nawa ka yi na addini ka karanta, mu san cewa eh, kana magana ne da ilimi, ba kana magana da molanka ba ne, ba kana magana da zafin kai ba ne. Mu dai ba mu jima a nan gurin ba, amma a iya zaman mu ba mu taɓa ganin yadda wani malam ya zo ya kore shi ba. Ko malam bai taɓa kiran ɗan izala da ba musulmi ba, bai taɓa ba. Ai ko ba musulmi ba ne ya zo ya ce zai zo da kansa, ya ce yana so ya zo, za a zo a ji me zai faɗa. Idan aka ji me zai faɗa, ana nan ana saurari. Ɗabi'an majalisin ne, babu yanda za a yi ka faɗi abin da ba daidai ba a bari ka tafi ba a ma gyara ba, ba zai yiwu ba.
To in ka bincike su, duk wannan abubuwan maksad da ya sa malam ya rubuta nan duk ba su san shi ba. Kawai su nasu na maka cewa kawai su sun fika son malam, sun fika son da'awar malam, kuma maganar ba haka take ba. Domin malam ba ɗan zafin kai ba ne, malam ba jahili ba ne. Yau inda ba don karatun da malam ya sha ba, da majalisar na an jima da binne ta. Amma irin karatun da malam ya yi, su karan kan sun tabbatar a karance babu wanda ya isa ya zo wai ya ce wai zai binne majalisar nan, sai dai a makirce. Amma ilmance kan wallahi ƙarya ne, tunda an zauna da shi ɗin, ai sun yi muƙabalan, sun ji yanda yake, sun ji nauyinsa. An yi muƙabalan a gidan sarki, sun ji ko shi wane ne. Haka wannan majalisi ba jahilci ba ne, ba zafin kai ba ne ya kafa shi. Ɗan shi'a ma ya zo ya zauna, ballantana ɗan izala. Haka suna da buƙatar su fahimci menene aƙidar malam. Akwai buƙata su fahimci mai aƙidar malam take nufi. Kuma babu yanda za a yi kai ba ɗalibin majalisin ba, ba zuwa wajen kake ba, kawai data ɗan amore data, ka sai sabon waya ka sa datan ka, kawai ka zo kana rubuce-rubucen, kana bidiyo-bidiyonka yanda ranka yake so, amma kai baka san wane ne malam ba. Kuma ka zo ka ce kai za ka zo kana badda a mutane, kana cewa mutane sun ci amana, mutane sun yi waye, mutane sun yi waye. Ne kawai ka sa amana ba. Ko zakka ko aikin hadisi, shiga mutuncin mutane shine zai kai su wuta. Kuma na sallama ya faɗa, atadruna manil muflis aw mal muflis? Shin ko kun san waye asararre maras rabo? Suka ce al muflisu fina man la dirham lahu wala mata, wanda bai da kuɗi. Yace musu Allah ba haka ba yake ba. Yace musu al muflis shine wanda zai zo bi salatin wa siyamin wa zakatin wa kaza wa kaza, amma wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa safaka dama hadha wa akala ma mala hadha kaza kaza. Shine wanda zai zo ya ci mutuncin wani, ya zagi wani, ya zubar da jinin wani. Duk a cikin sallama bai ambaci shirka ba. Cin mutuncin dai mutumin da kai ka zo kake cewa shine maci amana, to irin wannan ne za a kamfato daga cikin ladanka a bashi. Idan ladanka sun ƙare, a ɗebo zunubansa a ɗaura ma, a kuma kaɗa ka wuta, kuma ba wanda ya isa ce me yasa za ka kaɗa ka wuta, babu shi wallahi. Haka duk wanda kaga ya zo na kumfan baki, ce masa kawo mun bidiyo ɗaya wanda ka ji malam ya ce ya hana wani ɗan izala zuwa nan. Kawai bidiyo ɗaya ka maka. Karatuka ai duk an naɗe su, suna nan an taskance su. A kawo maka inda malam ya taɓa koran wani ɗan izala dan ya zo da kansa. Ba wanda ya gayyato waɗannan suka tsana, ba wanda ya gayyato su. Na bincika, ba wanda ya gayyato su, su da kansu kai sha'awa su zo saboda ɗaliban majalisar ne. Kuma yanzu in dai har za mu faɗa maka mu gaskiya, kuna nufin ku ce yanzu duk a cikin nan babu ɗan izala? Waye dai ya rantsuwa ya ce duk cikin masallacin nan babu ɗan izala? Ina so mutum ɗaya mana rantsuwa ya ce duk ba ɗan izala a cikin masallacin. Baba mai zo ko akwai wani dattijo ana ce masa baba, yana zama a nan gurin. Ya yi NCE malam balma yana kai har yanzu. Aƙalla shekarun baba ka ce masa aƙalla 65. Kaga ya cancanci a kira shi baba. Wannan aƙalla ne ya kai 65. Satin da ta gabata akwai wata ƴa wacce shi ya ba da aurenta. Ya aurar da ita ma wani wanda ya fi shekara 20 yana zuwa majalisa. Malam Sabi'u bai zo ba? Duka ba zo ba ko? Gashi nan, ga nan Malam Sabi'u. Wanda baba ya ba shi auren nan, Malam Sabi'u ya san shi a majalisar nan kusan shekara 20. Haka ne Malam Sabi'u? Amma dan Allah me aqidansa? Dan faira ne. Shekara 20 yana zuwa nan gurin. Amma dan faira ne. Ka zo kana ta kumfan baki da ɗan izala zo. To, a nan aka san shi,
A nan yake kusan shekara 20, amma ɗan ɗariƙa ɗan faira ne, ɗariƙan ma faira, shegiyar ɗariƙa ke, kafirar ɗariƙa ke, ‘yar wutar ɗariƙa, mai lasin, to yana zuwa nan gurin. Da haka in da ka yi abu, kada ka zo ka ringa wasu maganganu wanda babu dalili, babu inda ka isa ka kawo cewa ga inda malam ya taɓa cewa wani ya fita masa ga masallaci wai dan aƙidarsa mummuna ce. Ka zo rabi da kwatan nan wurin duka da ba Ahlus sunna ba, wasu ‘yan ɗariƙu ne, wasu ‘yan shi'a ne, wasu ‘yan kaza ne. Zuwa da suka yi ne Allah ya shirye su. Da an hana su zuwa da su samu shirya. To me hikimar ka hana mutum ya zo? Kuma ayal hikmatu da dalatul mu'min, ilimi, hikima abin mutum ne mu'mini da ya bata. Huwa ahaqqu biha anna wajada, duk inda ya samu ne ɗauka. Wannan kuma magana gaskiya kenan. Nan ba. A cikin su makon da ya ce shi bai yafe. To me bai yafe ba, laifin me aka masa? To kada ya yafe ba. Alaikum salam. Na. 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 Na.
Da haka hikimar da ya sa malam ya rubuta littafin nan don ka fahimci aƙidarsa, ko da bayan ba shi ka san abin da ya bari, kada ka zo ka shigo da abin da ba shi ya rubuta ba ko kuma ba aƙidarsa ba ce. Kuka ce me hikima da ya kuma ya zaɓi ya sa littafin a majalisa bayan ya rubuta littafin?
Shi kuma waye zai ba mu gudunmawa? Me yasa ya zaɓi ya sa littafin daga cikin jerin gwanon darussa da ake a masallaci? Na'am, ana da su. Na'am. Haka ne, haka ne. Wannan maganan kenan, wani ba su ya faɗa kenan. Bayan ya rubuta kuma ya zo ya karantar maka, kamar ya jaddada maka abin da ya rubuta cewa wannan ba abun haka yake. Don da yawa malaman nan littattafansu shi suke karantarwa a majalisin. Idan malami ya rubuta littafin zai zo karantar da littafin a majalisin. Kuma ƙari shi ne, ta iya yiwuwa shi ya rubuta wani sai kuma ya zo ya karanta abin saɓanin shi abin da ya rubuta. To sai ya ce bari ya zo ya karantar abin da kansa. Kaga tunda da kansa ya karanta, yanzu ka fahimci cewa abin da bai rubuta nan ga fa fahimtar da ya yi ma abin, tunda shi ya karanta abin da kansa. Ya kawar maka da duk wata shubuha da kake ganin cewa a'a abu kaza ɗin nan haka ne ko ba haka ba ne, to yanzu ya gaya maka ga manufarsa. Wasu littattafan a rubuta su, marubutansu Allah ya karɓi rayuwarsu, wasu sun yi ma littattafan sharha, sai ka samu akwai bambancin shuruh ɗin. Wani sharhin da ya yi ma littafin ya sha bamban da sharhin da wani ya yi ma littafin. Akwai littattafan nan suna nan da yawa. Shi yasa wasu da Allah ba su dama da suka yi talifin sai suka yi sharhin talifin da kansu. Amma misali littafi ɗaya wanda an wallafa shi, mawallafi shi kuma ya sharhi ma abinsa. Suna nan da yawa, ba misalin guda ɗaya.
Ba misalin guda ɗaya. Shi malamin shi ya tarihi kuma shi ya sharhi. Al-Muhalla bil Athar na Ibn Hazm. Barakallahu fika. Na biyu fa, Sharhu Sunna wanne na Imam al-Barbahari. To, barakallahu fik. Sai wanne? Na wanne kenan? Arba'una Nawawi. Barakallahu fik. Sai wanne? Akwai irin su Ad-Durr Bahiyya na Imam Shaukani. Shi ya rubutun kuma ya sharhi ma abunsa, tare da cewa an samu suka yi sharhi, amma shi ya rubutu ya kuma yi sharhi. Suna nan da yawa. To wannan hikimar haka shine kada a zo a ƙara ko a rage malami. Yanzu kaga duk abin da malam ya rubuta a nan gurin, ɗayan biyu ne, sai dai kawai ka ce ka yarda ko kuma kai baka yarda ba, amma baka saka ce baki da sama shi, saboda shi ya rubuta kuma ya karantar da abunsa. Hikima ta biyu kenan. Abu na biyu kenan, hikimar da ya sa ya zaɓi sa littafin da kansa ya karantar da littafin, duk da Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi iko ya gama karantar da littafin ba. Sai abu na uku, wasu darussa ne muka fa'idantu da su daga nan da malam ya fara karantar da mu littafin nan har zuwa yau, ko kuma mu ce mu tsaya daga iya inda malam ya tsaya mana. Wasu fa'idoji muka fa'idantu da su. Domin malam ina ga kamar ya karanta har zuwa ina tsammanin ko har matsala ta 69 ne, umin bi anna qadi al-qudah ɗin nan wa maliku al-amlak huwa Allah. Wannan ina jin kamar shi yayi wannan har zuwa tun daga na ɗaya har zuwa na 59, duk shi ya Allah ta'ala ya bashi iko yayi. Wanda yanzu an zo an tsaya kan matsala ta 139. Wasu fawaid muka fa'idantu da su. Me muka fa'idantu da su? Na'am. Alaikum salam. Na'am. Malam ya ce abin da ya fa'idanta da shi daga ciki shine tun malam yana da rai ya nuna cewa shi shugabanci kullum ba kawai faɗa a baka ba ne. Na'am. In da kai mu'amala da mutumin, abubuwan da yake furtawa yake faɗa a baka, in har ka mu'amalance ka samu shi ɗin ma kawai a bakin ne, amma a aikace ba ya ɗabbaka su. Amma shi Dakta ba. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. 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 Lokacin da malam zo wata matsala a cikin matsalolin aikin haji,
Sai ya karanto matsalar, sai wani daga cikin masu saurare sai ya ce tabbas wannan abin da malam ya karanta, tabbas malam ya aikata haka, shi ya ga haka aikin da shi. Ana watsewa, shi malam ya zauna, sakamakon zama su wanda za su ka watsa masu ka fara dawowa. Kuma aka sake jaddada abu, kaga shi ya aikata abu aikace. Wannan kenan ana so a kullum idan ka ce ka yi imani da abu, kada imani ya zama a baki, ya zamanto a cikin aiki. Ya zamanto a cikin aiki. To wannan abin da Malam Qasim ya faɗa ya nuna cewa darasi ne da aka ɗauka cewa idan ka ga malami ya ce ga aƙidarsa, to abin da ake tsammani ya tafi akan aƙidarsa, ya mumarasa da ita, ya mu'amalance ta a ɓoye ko a fili, a waje ko a ciki, inda aka san shi ko inda ba a san shi ba. Wani, za mu ba da misali, akwai wanda ni na san su nake ganin su. Da aka samu yana zuwa nan an karanta shi jinsa cewa na daga cikin sunonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma iya sallolin da zai yi a nan, inda zai za ga yana jinsa, amma in ba a nan masallacin ba zai gaba yayi. Sai ka ɗauka cewa kamar jinsan kawai an taƙaita yin jinsa a wannan masallacin. In ba a nan ba, bai bari ringa wannan jinsan ba. Amma in yana nan zai ringa yi. Da wasu ababe wanda suke da yawa. Mutum ya faɗa a baki amma aikace ba zai aikata su ba. To wannan darasi da muka ɗauka a wajen shi malam, idan har ya ce ya yi imani da abu, to a kansa yake tafiya. Kuma ko da duk duniya su sun ce abin ba za su yi ba, to shi zai yi. Matuƙar abin ya inganta. In dai abin ya tabbata ya inganta, to malam zai aiwatar da abin. Akwai abubuwa da yawa irin sassauci da aka samu na idan idi ya haɗu da juma'a. Saboda akwai magabatan da ba su fito idi ba, kai ba su fito sallar juma'a, malam shi ba zai fito ba. Kuma haka har ya rasu aƙidarsa kenan. Wasu yi ca su ce a'a babu, ai in baka yi ba ana bin ka sallar kaza ya ce a shi tunda akwai magabatan da ba su yi ba kuma abin nan ya tabbata, to shi ma ba zai yi. To suna nan da yawa. Wannan daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi cikin karatukan da malam ya mana kenan. Akwai wani darasin da za mu ɗauka? Na'am. Na'am. Idan aka zo kan wata matsala, yakan yi adalci in har misali matsala akwai saɓani, yakan ambaci saɓanin sai kuma ya ma'ana ya tabbatar da abin da yake ganin cewa shi ne daidai. Saɓanin wasu kawai da su gaya maka yake ɗaya ne kawai, fahimtar sun kawai za su gaya, amma shi zai yi adalci ya gaya maka ya karanto, bayan ya karanto kuma sai ya ce to shi amma fahimtar su gashi, kuma zai kawo dalilan kowa ya rage maka, kuma ba zai taɓa ba za ka taɓa ganin wai dan ka ɗauki wani abu da shi saɓanin wanda yake yi, wai ka ga ya zo ya maka magana kuma ya zo ya muzanta ka ba. Malam har ya rasu yawanci muna kallon yana sallah yana tafiya da gwiwa, amma wasu a nan da hannu suke tafiya, kuma bai taɓa muzanta su ba. Wajen ya ɗago daga ruku'u yakan mai da hannunsa ƙirji, wasu kuma sun ɗago sukan sauke, amma bai taɓa muzanta su ba. To haka yake. A yi haƙuri, dole in kana guri ka zamto mai girmama maganar manya da kuma respecting ɗinsu. Na'am. Alaikum salam. Al'adar wannan majalisa. Karantarwa ne kuma aiki. Kada a zo a samu lima taquluna ma la taf'alun. Na'am.
Na'am. Kan matsala aikin hajji. Hmm. Haka ne. Ƙwarai. Hmm. Hmm. Jamil. Eh, malam, abin da malam Sabi ya kama na kamar ashirin da ina tsammanin kai shekara kamar 28. An yi aikin hajji a nan. Aka je can Babangida Square. Aka kafa abin da aka yi duk wasu wurare da ka sani na manasik na aikin hajji sanda aka malam ya sa aka yi su. Kuma aka yi aikin hajji a aikace, ya koyar a aikace. Wannan ke nuna cewa ba wai ma kawai a karanta ba, a'a, sai ma an yi shi a aikace. Bai ma kai shekara ba dab da zai rasu nan, har kan nan yaro ya zo ya hau yanayin da ake zama na sallah. Ina ganin sun tuna. Yawwa, yaro ya hau nan ya zo ya gwada yadda ake zama, irin zama na iqi'a da tawarrum da kuma iftirash. Duka a nan malam ya zo ya sa aka gwada. Ba kaga kenan ya nuna cewa ba kawai karatun ne a karanta ba a zo abin nan, kamar yadda muke gani wasu da yawa. Za su buɗe maka hadisin su ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce izarin mumini yana tsayuwa ne zuwa rabin ƙwabrinsa, amma idan ya kama dole sai ya sauke, to kada ya wuce idan sawunsa. Amma da ga malami ya karanta hadisi ƙwarai ga wandansa ya wuce idansa. Shi zai karanta ma hadisi kuma ga wandansa ya wuce idansa. Shi zai zo ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cika gemu, malami ne. Akwai jami'in tsaron da dama aikin sa bari ba shi dama ya bari, amma malamin ne kaga shi baya aikin tsaro, yana dama ya bar gemu, sai ga ya kwashe ko ya dinga gyarawa. Amma kuma ya zace maka Annabi sallama ya ce a cika gemu. Duk ire-iren wannan akwai su. Amma ka taɓa ganin wani abin da malam ya karanta, ba fa wanci shi ba asuli ba, a fahimta, ka cire ɓangaren kuskure na adamtaka, abin wai ya zo ya ce kaza ne Annabi ya yi, amma shi ko ka samu baya yi, yana da wahala, yana da wahala. In ka cire kurakurai na ɗan adam wanda kuma babu wanda ya tsira akan wannan, amma bisa wai irin wannan da zaka ga malami ya zo ya karantar da abu kuma a aikace kaga ya saba kuma, gaskiya na malam akwai karanci. Allah ya masa rahama. Ko wani misalin wanda za mu yi da shi? Na'am. Littafin Sifatu Sala. Akan mimbari ya nuna yadda Annabi sallama ya yi sallah, ya kuma kawo hadisin sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka nake. Da haka wannan yana maka cewa shi ana yin karatun ne kuma a sa a karatu a cikin aiki. To abin da ya kamata mu fahimta kenan, kada mu zo muna magana a baki ya zamto kuma abin da muke faɗa ba haka. Idan ka wayi gari za ka zo ka faɗa abin da saɓaninsa kuma za ka aikata, to wannan kamar aiki ne na munafukai. Su ne suke aikata abu a zahiri amma saɓanin abin da kuma yake cikin zukatansu. Dole mu ji tsoron Allah. Ɗazu kamar da yake faɗi, abin da ba a baki su manya za su hango, kai ba lalle ka hango ba. In yanzu ni ka bani, duk wani abin da aka zo ka faɗa ni ba zai dame ni ba. A ba zai taɓa damuna. Kuma kamar yadda shi mai majalisin maganan masu magana baya damu.
Amma su jagororin sun ga cewa sakamakon ɗan hayaniya da wanda waɗannan suka so su tayar, suna ganin a bari duk wani wanda zai zo ma ya yi haƙuri har sai an shawo bakin matsalar. Wannan shawarin su ne, kaga ba za mu ce musu me yasa ba. Bayan da ni ne, a ba ma wanda ya sai zai tada wani abu, sai mu sa a kama shi, saboda mai majalisin ba fahimtar sa ba kenan. Amma tunda sun ba da shawari cewa a dakata har zuwa lokacin da za a ga zai lamari, shi wanda ya kawo mana ziyara za mu ba shi haƙuri. Kuma duk wanda ya san majalisar ya san shi sama da shekara 20. Bal duk ran da zai koma makaranta sai malam sun yi magana da malam. Yakan zo ya kawo malam ziyara, malam ya tambaye shi ya yi karatu, ya yi kaza da kaza. A inda yake shi yake ba da kariya ta ɓangaren abubuwan da shi malam yake karantarwa. Kuma in ka gan shi kawai ka ga sunna, ka ga malam. Ba wani abun da za ka ga na tawaya a cikin abin da malam ya karanta. Da haka niyyarsa Allah ta'ala ya ba shi ladanta. Domin Allah yakan baka ladan niyya ko baka yi aiki ba. Allah yakan baka ladan niyya ko baka yi aiki ba. Annabi sallama ya faɗa. Wanda ya himmatu da ya yi aikin ya yi kyakkyawa sai bai yi ba, Allah yakan ba shi ladansa cikakka, cikakken lada Allah yake ba shi. Ba wai lada ɗaya ba, cikakken lada Allah yake ba shi. Wannan yana wace ko baka yi aiki ba Allah zai baka lada in dai an samu kyakkyawan niyya. To Allah ya ba shi niyyarsa na ziyara, don shi ba bako ba ne a nan. Mu kuma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa wanke mana zukatanmu, ya ƙara mana tsoronsa, ya sa duk abin da za mu yi mu yi don Allah subhanahu wa ta'ala. Kada zargi na zargin mai zargi ko zagin mai zagi ko haushin mai haushi ya sa wai mu ga akwai abin da ba za mu yi ko bayan mun tabbatar da abin da ya yi. Ni dai ba na so Allah ya nuna min wannan rana da za a ce wai abin ya tabbata kuma daidai ne, wai dan maganan wani ko tashin hankalin wani, ko da bom yake haɗewa bai sai hana ni wallahi. Ko bom kake haɗewa wallahi ba ka saka ba in dai abu ya tabbata. Amma saboda maslaha su jagororinmu ne, dole za mu bi maganar su. Mu dai mu roƙonmu shi ne duk wanda yake so ya kawo matsala a majalisar nan, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kaɗa shi gaba. In dai zai kawo matsala akan abin da mai majalisar nan ya kafa na aƙida da fahimta wanda kuma ba su saɓa wa Qur'ani da hadisi ba, to Allah ta'ala ya kaɗa mana shi gaba. Wanda kuma suke ta ƙoƙarin sai sun ga sun kawo matsala a majalisar ta hanyar wasu hanyoyi ba kai tsaye ba, Ubangiji Allah ta'ala kada ya sa su cimma burinsu. Allah ya mayar musu sharrin su kansu. Duk wanda yake da mummunan manufa akan majalisar nan, Ubangiji Allah ya mayar masa da sharrin sa kansa. Allah ya tsare majalisar nan kamar yadda ya tsare mai majalisar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.